أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن شاء الله an biyo mu bashin tafsirin Suratun Nasr, idza ja'a nasrullahi wal fath. Za mu ƙarasa abin da ya ragu. Ana cewa wannan sura ta sauka ne kafin fatuhu Makka, kuma tun kafin Hudaybiya. Akwai wanda suka faɗi haka kafin Hudaybiya, domin albishir aka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa da zuwan nasara, sai aka ce idan nasarar ta zo, wanda ne nufin ba ta zo ba tukuna, in ta zo kaga mutane na shiga addini gungu gungu, to kai tasbihi. A Kummi ya nuna cewa ta sauka ne a lokacin hajin bankwana a Amina, lokacin aikin haji. To kuma nan ya nakalto daga Majma'ul Bayan, ya kawo dogon bayani dangane da sanadiyan saukanta, kissan Fatahu Makka. To shine na so in karanto mana wancan lokacin na ce lokaci ya ƙure. A nan Kummi ya nuna cewa bayan da ta sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce an masa na'ayi, an mashi nuna ya zuwa ga ƙarshen rayuwarsa, saboda haka ne ma ya yi huɗuba wadda take kamar na wasiyan bankwana a masallacin Haif a wannan shekara. To nan ainihin a cikin Majma'ul Bayan ya kawo kisa mai ɗan tsawo, zan ɗage dan ba zan karanto ina tarjama ba saboda yana da tsawon gaske, dangane da Fatuhu Makka, wanda ya ce shine sanadiyar saukan wannan aya. Ya ce yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi sulhu da Quraysh a shekarar Hudaybiya, daga cikin abubuwan da suka shar'anta masa hadda cewa wanda ya ke bukatan ya shiga kullin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya shiga, wanda kuma ke bukatan shiga kullin Quraysh sai ya shiga. Wato sauran kabiloli, wannan yarjejeniya tsakanin Quraysh da manzon Allah, sauran mutane kuma suna da zaɓi. Duk wani wanda yake son ya shiga yarjejeniyan Quraysh sai ya shiga, zai zama lahu ma lahum wa alaihi ma alaihim. Wanda ya so kuma ya shiga yarjejeniyar manzon Allah sai ya shiga. Yanzu zai zama wato kenan in wata kabila ta shiga cikin yarjejeniyar annabi, ko da ba kabilan ba musulma ba ce, to yanzu in Quraysh ta taɓa ta, kamar ta taɓa annabi tun da ta shiga ɓangaren. To haka ko kazalika kuma idan wasu ka shiga yarjejeniyar Quraysh, in wani daga cikin jama'an annabi ya taɓa su, kamar ya taɓa Quraysh, shine ma'ana. To sai Khuza'a suka shiga kullin manzo Allah sallallahu alaihi wa, Banu Bakar kuma suka shiga kullin Quraysh. A tsakanin waɗannan kabilolin da akwai sharri, tsohon sharri, wato irin faɗan jahiliya tsakanin Khuza'a da Banu Bakar. Sannan sai faɗa ya kaure tsakanin Banu Bakar da Khuza'a, sai Quraysh suka taimaka musu, suka taimaka ma Banu Bakar da makamai, har ma waɗansu Qurayshawa ma suka je suka taimaka musu wajen yaƙin, suka kai hari cikin dare, duhun dare, tare da Quraysh da Banu Bakar suka kai hari akan Khuza'a.
Cikin waɗanda suka taimaka ma Banu Bakar daga cikin Quraysh akwai Ikrama ɗan Abu Jahal da Suhail bin Amr. To sai Amr bin Salim Bakhuza'i ya gabata ya je Madina wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Domin wannan abin ya firgita mutanen Makka, bayan abin ya auku suna tunanin to yanzu fa yaƙi kenan tsakaninsu da manzo Allah kenan, tunda sun karya yarjejeniya. To ya je tsaya a tsakankanin mutane a ƙofar masallacin Annabi, ya sanar da Annabi da waɗansu baitotin waƙe, yana cewa: Lahumma inni nashidun Muhammada hilfun abaina wa abihi atalada, inna quraishan akhlafu kal mau'ida wa naqadu mithaqakal mu'akkada wa qataluna ruk'an wa sujada. Wato wannan kamar ya sanar da Annabi amma da baitocin waƙa, wato ina Allahumma ina sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wa cewa ainihin yarjejeniyar da ke tsakaninmu da shi, wanda ainihin Quraysh sun karya wannan alkawari, sun warware alkawarin da suka yi maka karfa, sun kai mana hari muna ruku'u da sujada. To sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce hasbuka, yana wato yana cikin bauti bayan ya ce ya ishe ka, wato wannan bayanan da kai. Sannan ya miƙe shiga gidan Maimuna, ɗaya daga cikin matansa, ya ce zuba mini ruwa, ya yi wanka. Ya ce sai aka ji shi yana cewa la nusrata illam ansur bani Ka'ab, ba nasara in ban tambayi, in bai taimaki Banu Ka'ab ba. Su ne mutanen Amr bin Salim wanda ya kawo wannan rahoton. Sannan sai kuma Budail bin Warqa al-Huza'i ya fita a cikin wasu gungun jama'a na Banu Huza'a, su ma suka isa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa suka bashi labarin da abin da aka yi musu da kuma taimakon Quraysh ga Banu Bakar a kansu. Sannan suka juya suka kama hanya suna komawa gida, hanyar Makka. Alhali Annabi sallallahu alaihi wa ya ga mutane ya ce musu ka annakum bi Abi Sufyan qad jaa yushaddidu al-aqda wa yazidu fil mudda wa sayalqa Budail bin Warqa. Wato kaman kun ga Abu Sufyan ya zo yana neman a jaddada wannan yarjejeniya din, kuma zai gamu da Budail bin Warqa a hanya. Wannan ya ba su labarin wani abu ne da bai auku ba, gaibu. Wato kaman Abu Sufyan na nan tafi kuma zai gamu da Budail. Sai Abu Sufyan ya gamu da Budail ɗin nan a Usfan, sunan wuri ne tsakanin Makka da Madina. Alhali Quraysh sun aike shi zuwa jan Annabi sallallahu alaihi wa alihi don ya sake daura alƙawarin. Wato yanzu za a sabunta ne. In ya zo aka sabunta alƙawari sai ya fara aiki daga lokacin da ya zo, ba daga lokacin, ba lokacin da aka yi na Hudaybiya ba. Saboda haka in labari ya zo ma Annabi cewa ai sun kai ma Khuza'a hari, sai ci gashi kuma mun riga mun sabunta kuma yarjejeniya, kaga ba wancan ya wuce kenan. To sai ya ga shi Abu Sufyan ya ce ma Budai, daga ina ka zo, daga ina ka fito ya Budai? Sai ce na je gaban ruwa ne, shine da baɗin ruwa ne, zan koma gida. Ya ce ma a taita Muhammada, baka je wajen Muhammad ba? Ala la, a ce ban je ba. To da Budail ya tashi bayan sun yada zango ya tashi ya wuce, sai Abu Sufyan ya je ya ce in dai har Madina ya je, to ainihin ƙwallon dabino ba a rasa shi a kofoton a kafan raƙuminsu.
Saboda Madina gari ne mai yawan dabinai, saboda haka in raƙumi bi ta kan hanya ba zai rasa ɗaukan ƙwallon raƙumi ba, ƙwallon dabino ba. Sai ce in dai har ya je Madina, to ba za a rasa samun ƙwallon dabino a ba'ar ba ko fato ma ce ba a ba'ar, a ainihin turoso, saboda zai ci abubuwa har da dabino, shi kuma ba narkewa yake ba. To sai Usman ya je sai ya binciki turosan raƙumansu ya bubbuɗa, sai ya fito da ƙwallon dabino, ya ce an gama. Ya ce na rantsi ya je wajen Muhammadu, da ya je wajen Muhammadu. Sannan duk da haka nan dai Abu Sufyan ya tafi dai, ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya miƙe ya ce ya Muhammad, haka wani shi haka ya ce mashi, ya zubillah, ihqin dama qaumika wa ajir baina Quraish wa zidna fil mudda. Haka da ya ce masa, wato wai kiyaye jinin mutanenka kuma ka sake jawabi da Quraish, ka ƙara mana mudda. Da ba sun yi yarjejeniyar shekara 10 ba a cikin yarjejeniyar Hudaybiya, shekara 10 ba tsayaki tsakaninsu, amma Hudaybiya aka yi. To yanzu yana son a sake sabuntawa, sai ma a ƙara mudda din, maimakon 10 kila ce 15, fara aiki daga yau, daga ran da ya je. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce da shi, agadartum ya Abu Sufyan, ko kun yi gadar ne? Wato gadar shine ainihin kun yaudara kenan, kun saba alƙawari. Gadar shine kamar saba bayan ka amintar ma mutum, ka amince mutum ka kai mashi hari, shine gadar. Ba kowane yaudara ne gadar ba. In ka amince ma mutum ka kashe shine gadar. To kun gadar ne, wato ma'ana kun an bayan yarje an yarje ne amanan, kun karya amanan ne. A kana la la ba warware amanan ba. To kala fa nahnu ala ma kunna alai, to muna naka abin da muke akai. To sai Abu Sufyan ya shiru ya sai da zai. A nan an ce ya da yake bai ba da labari ne wanda ama sun rubuta sun shassa wa yansu abin da suke ganin kila haka nan ne ya kamata su ce. Ya sun ce ya shiga wajen Ummu Habib, yarsa. Yarsa Ummu Habib ta yi hijira tare da mijinta zuwa Habasha. To a can Habasha mijinta ya ridda, to ita sai suka rabu. To kuma daga baya manzo Allah ya aure ta tun tana Habasha din, ainihin ma sarkin Habasha ya daura aure. To sai ta dawo Madina cikin jimla wanda suka daddawo bayan annabi ya hijira zuwa Madina. To sai ita yar Abu Sufyan ce, ana ce mata Ummu Habiba. Sai shi Abu Sufyan ya shiga ɗakinta, ya shiga ɗakin duk da yarsa ce da matar manzo Allah kuma yar Abu Sufyan. Sai je zai zauna akan shimfiɗa, akan da zai zauna akan shimfiɗa, maza sai ta yaya shimfiɗa. Sai ce mata, a to ni fa ban gane ba, shimfiɗan ya fi ƙarfi na ne ko ni ne na fi ƙarfin shimfiɗa? To ka yana jin ya dai faɗa ne kawai, tun da yake ainihin irin kamar wurin zama ne wanda aka yi shi da tsutsugen dabino, aka su rufe shi da shimfiɗa da duma. Ai mutum ya zauna da taushi sai ta kware, sai ga tsutsugen, ai kaga ba zai ce an girmama shi ba ne ko? Ya ce ban gane ba, shimfiɗin ya fi ƙarfi na ne ko ni ne na fi ƙarfin shimfiɗan? Sai ta ce ai shimfiɗan manzo Allah ne, kuma bai kamata kai ka zauna a kansa ba alhali kai mushriki ne najasa. Rijis ta ce wa anta rijisun mushrik. Ya ce mata tun da kika rabu da mu duk kin canza, kin zama wani abu daban. To sannan sai ya fita, aka ce ya je wajen Sayyida Fatima ta Zahra salamullahi ala, ya ce ya binta sayyidil arab, haka ya ce tujiri na baina quraishin wa tazidina fil mudda fatakunina akrama sayyidatin Finnas, ya ke yar shugaban Larabawa, ki mana ki juwari tsakanin Quraysh, wato da mutane da babanki kenan, a ƙara mana mudda ki zama kina ke ce mafi karamcin shugaban mutane. Qala fa qala alaihi salam, sai ta ce da shi: "Jiwari jiwarin Rasulullah, jiwari na da jiwarin manzo Allah ne." Fa qala: "Atamurina ibnaiki an yujira bainan nas?" Sai ta ce: "To ƴaƴanki," ya ce, "kin umarci ƴaƴanki su je su jiwari da mutane?" Qalar: "Wallahi ma balaga ibnaya an yujira bainan nas wa ma yujiru ala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi ahad." Ta ce ana ba su kai su jiwari tsakanin mutane ba, ko da musu iya kansu, ballantana kuma ba wani wanda zai jiwari akan jiwarin manzo Allah. An tambaye su ma man ladhi yujiru wa la yujaru alai, za su ce Allah. To bayan manzo Allah ya jiwari, wa zai kuma yi jiwari akan jiwarin annabi? Sai ya ce: "Ya Abal Hasan." Sai ya juya wajen baban yaran kenan, su Amirul Mu'minin Imam Ali kenan, sai ke ce masa: "Ya Abal Hasan, ina fa ganin fa al'amari fa ya mana tsanani, taimake ni, fansahni himan nasiha." Sai ya ce: "Ka ai kai dattijon Quraishi ne, ko tsaya a ƙofar masallaci ka ce na yi juwari tsakaninku da Quraish, sannan ka koma gida." Sai ce: "Kana ganin in na yi wannan zai wadata mini ko wani abu?" Sai ce: "A ni dai ba abin da zan iya maka ne in ban da wannan." Sai Abu Sufyan ya je tsaya ƙofar masallaci ya ce: "Ayyuhan nas, inni qad ajartu baina Quraish." Shikenan, sai ya hau raƙuminsa ya koma. Da ya koma gida, Qurayshawa suka ce: "Me yake bayan ka? Me ya ga musu ga abin da ya faru?" Suka ce: "Wallahi in zada Ibn Abi Talibin ala an la'iba bika fa ma yughni anka ma qult." Suka ce dan Abu Talib dai in ma ya ƙara maka wani abu shine ya yi wasa da kai ne kawai, wannan ba zai tsina na maka komi ba, wannan abin da ka faɗa ba zai tsina maka komi ba. Ya ce: "To ai wallahi ni ban samu wani abin da zan yi ban da wannan." To shikenan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya umarni da ai shirin jihadi ya zuwa Makka, ya umarci mutane da su shirya, ya kuma yi addu'a yana cewa: "Allahumma khudhil uyuna wal akhbara an Quraishin hatta nabgataha fi biladiha." Yace: "Ya Allah, ka kame mana, ka kame Quraish idanuwa da labaruka daga Quraish." Uyun a nan yadda uyun shine yan leƙen asiri. Khudhul uyuna, kame idan duna. Allah mai iko yana kame ido. Ma kun gane ido a nan ba nake batun ido, nake cewa ido yana da ma'ana daban-daban. Akwai idon ruwa, akwai idon gani, idon gani shi aka sani ne, akwai idon ruwa, akwai kuma idon leƙen asiri. An soka muku wani ya zo kaman buraza, amma nan ko yana kallo ne. To shikenan, Allah ya rufe idon, sai ka gan shi garau, amma baya gane komai. To shikenan, sai wannan addu'an da manzo Allah yake shine Allahumma ya ce khudhul uyuna wal akhbar an Quraishin hatta nabgata fi bilada. Ayi Allah, ka riƙe idan duna, an gane ma'anan ido, da labaruka ga barin Quraish har mu yi mata bazata, baktatan kenan, na bagata, har mu yi mata bagatatan kenan, mu yi mata bazata fi bilada, a garin ta kawai su gama ba sa suna tsammani ba. Sai Hatib bin Abi Balta'a ya rubuta ma Quraysh. Sai labari ya zo ma manzo Allah sallallahu alaihi wa daga sama. Sai ya aiki Ali da Zubair har suka karɓo wannan rubutun daga wata mata wanda ta ɗaura a kitsanta. Wannan mun yi magana wannan a Suratul Mumtahana da tsawon labarin, ba shi an san labarin ba sai mun faɗi labarin ba. Muna ƙoƙarin mu asalin saukan izaja ne kan batun wannan na shiga fatuwar Makka. To sannan manzo Allah ya haliftar da Abu Zar Amma a Madina kenan ya sallah da mutane, ya fita ya kama hanyar Maka a 10 ga watan Ramadan, shekara ta 8 bayan hijira, a cikin mutane na musulmi 10,000 da kuma kamar 10,400 na mahaya mayaka. To ba wani daga cikin muhajirin ko ansar da ba je da shi yaƙin nan. To Abu Sufyan bin Harith bin Abdul Muttalib, wannan ba Abu Sufyan bin Harb ba, akwai wani Abu Sufyan bin al-Harith bin Abdul Muttalib, an fahimta, wannan jikan Abdul Muttalib ne, amma sunansa kenan, wanda yake nufin kila suna sa suna Abu Sufyan a lokacin. Da Abu Sufyan bin al-Harith bin Abdul Muttalib da Abdullah bin Umayya bin al-Mugira sai suka gamu da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a wani wurin da ake ci mashi Aniqil Iqab, tsakanin Makka da Madina. Suka nemi izinin a ba su izinin su shiga su ga annabi sai magana da shi. Sai Ummu Salama ta magana da manzo Allah dangane su ga su wannan Abu Sufyan bin Harith bin Abdul Muttalib da kuma Abdullah bin Umayya bin Mugira suna son su gana da kai. Sai ta ce ya Rasulullah, dan amminka da kuma ta ce ya Rasulullah, ibn ammika wa ibn ammatika, dan amminka da dan ammanka, wato shi wannan dan amminsa ne, shi Abu Sufyan bin Harith ke, saboda Harith dan uwan Abdullah mahaifin manzo Allah ce, saboda ka dan aminka da dan ammarka, wato dan gwagwansa, wasu hirka kuma surukinka, bitibari suna dangantaka da ita Ummu Salama ke. To shikenan ita suna neman su shigo waje su gaga, sai ya ce mata la hajata li fihima, ya ce ba da bukatan ganin su, amma ibn ammi fa hata ka irbi, dan amina ya keta mutunci shi Abu Sufyan bin al-Harith ke. Wa amma ibn ammi wa sihiri ammati wa sihiri, amma dan amma ta kuma suriki na, wa huwa alladhi qala li bi Makkah ma qala, shine ya faɗa abin da ya faɗa dangane da ni a Makka. Da labarin ya zo musu sai suka ce su shi alhali shi Abu Sufyan ɗin nan ba Abu Sufyan bin Harb ba, kan ce Abu, sai Abu Sufyan bin Harith yana tare da wa'insu ƴaƴansa guda biyu tare da shi. Sai ce wallahi ko dai ya min izini in gan shi, ko kuma in kama wa'annan ƴaƴan nawa guda biyu mu tafi mu shiga daji ba har sai dai mu mutu da yunwa da kishi. To da aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ji tausayi, sai ya ce mashi shigo, ya ce musu shigo. Sai suka shiga suka yi masa sallama. Kuma ya magana sai suka musulunta a lokacin, wato ma'ana a lokacin sun zo suna mushrikan su ne, amma a lokacin sai suka musulunta. Sannan manzo Allah ya shuɗe Zaharan, sunan su Usfan Zaharan har yanzu suna nan wurare ne tsakanin Makka da Madina, garuruwa ne. Ya wuce Zaharan lokacin kuma duk labaruka sun riga sun ɓuya ma Quraysh, san ba su san annabi na tafi ba, wani labarin da ya zo musu a wannan dare. To sai Abu Sufyan bin Harb, to wannan Abu Sufyan bin Harith ba, wannan Abu Sufyan bin Harb da Hakim bin Hizam da Budail bin Warqa sai suka fita suna tajassus, suna bidan su sami labari. Suka fita inda daddare inda suna lalle a su ji ko dai a ji wani bayani. Alhali Abbas ya ce ma Labid ya so a sama Quraysh, wato da cikin da ce kai Quraysh za su ga mummunan safiya, wato gobe kenan.
Tun da gasu da daddare yanzu sun yada zango, ya rage tsakaninsu da Makka kalilan, in gari ya waye za su shiga Makka, su ba za a shiga Makka baktatan ne. To sai ce wallahi in dai har manzo Allah ya isa ya cin mata a wannan lokacin, ya shiga Makka da ƙarfi, to Quraysh kam sun halaka gaba ɗayansu ya zuwa ƙarshen zamani, zai zama har shi sai ya ɗau shi Abbas kenan, sai ya ɗau alfadaran manzo Allah sallallahu alaihi wa sai ya hau, sai ya fita ya je Arak, wani wuri shi ma. Ya ce ina son in je ne in samo kirare. To sai ya shiga, yana son ya shiga Makka. A lokacin da ya fita yana kan wannan alfadara ta manzo Allah, sai ya je har gab da Makka, sai Abbas ya ce wallahi zan je in je in yi dawafi. To yana cikin wannan ne sai ya ji sautin Abu Sufyan da Hakim bin Hizam da Budail ɗin nan. Sai ji Abu Sufyan ya ce wallahi ban taba ganin wuta kamar wannan. Tunda idan mutane suka yada zango da daddare, gungu za su kunna wuta. To shi Abu Sufyan da ya cikin daidai da suka fito, sai kawai sai ya hango iyan ganin sa wuta hululu, wato ma'ana jama'a sun yada daga nesa kenan. Ya ce ban taɓa ganin niran irin wannan batun da nake, wato ma'ana jama'a da yawa ne. Sai Budal ya ce wanda hadhihi niraru Khuza'a, hala Khuza'a ne za su kawo mana. Sai Abu Sufyan ya ce Khuza'a, ha, ina suke da wannan ƙarfin da su yi wannan yawa? Sai Abbas ya ji ya gane murya, sai ya ce masa ya Aba Hanzala, yana nufin Abu Sufyan. Ta yi ana ce mashi Abu Sufyan, ta yi ana ɗauka sunansa asali Sahar ne, Sahar bin Harb, dutse ɗan yaƙi. To amma ana ce mashi Abu Sufyan, ya kira shi Aba Hanzala, ta yi ana suna mashi girmama shi kuma da alkunyan Aba Hanzala. Sai ce Abul Fadl, shi ma Abbas ana ce mashi, ce Abul Fadl ne? Na ce masa na'am, labbaika. Ya ce, sai ya ce labbaika fidaka wa abi wa ummi, ma wara'aka, in ji Abu Sufyan. Sai ya ce manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi a bayan ku da abin da ba za ku iya fuskanta ba, mayaƙi sama da 4,000 na 1,000, 10,000 na musulmi. Sai ce to me kake gani ya kamata in ce? Ina ganin ka hawo wannan alfadara nawa in tafi da kai in nemi izini a shiga da kai wajen manzo Allah. In ko har ka bari ainihin iya aka kama ka, to lalle an fille wanka an gama. To sai ya sa shi a radafa ni, ban san ko ya dora shi akan alfadarin ba ne ko kuma ya dora ya dafa mashi kuturi ne ba, tun da radif da amma yau ya hau ne, sun hau alfadaran su biyu. To sai na tashi ina su kwana da akan alfadaran manzo Allah sallallahu alaihi wa duk inda na wuce wuta daga wutacen musulmi sai su ce wannan amin manzo Allah ne akan alfadaran manzo Allah. Ko mutane ba su gane Abu Sufyan ba kenan, in suka gani sai su ga oh amin manzo Allah Abbas ne, ashe Abbas sai amin manzo Allah, oh wannan ashe alfadar ma manzo Allah, sai ya wuce. To har sai da ya wuce wutan Umar bin Khattab, sai Umar ya gane Abu Sufyan, ya ce ya Abu Sufyan, alhamdulillah alladhi amkana minka bi ghairi ahadin wala aqad. Ya ce madalla Abu Sufyan, yau Allah ya kama ka ba alƙawari, tunda sun riga sun warware alƙawari ke. Sannan sai Umar ya danna a guje har ya riga alfadaran Abbas, ya shiga wajen, ya shiga kubban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ya je ya sauri ya ce masa, ya ce aini, ya ce manzo Allah ga Abu Sufyan nan. Ya ce ya Rasulullah, hadha Abu Sufyan aduwullah qad amkana Allah qad anhana Allah minhu bi ghairi ahadin wala aqad fada'ani adrib unqahu wa za umur inna. Akwai shi da ƙoƙari wajen wani. Ya ce ya manzo Allah, Gashi yau Allah ya makanar da Abu Sufyan a hannu, ba alƙawari a kansa, ƙyale ni in fille masa waya. Fa qultu, inji Abbas ya ce, nace ya Rasulullah, inni qad ajartuhu. Yace ai na masa jawari ya Rasulullah, ai masa jawari, inji Abbas. To shi Umar yana so a bashi dama ya fille. Yace sannan sai na zauna wajen manzo Allah, na sumbance shi, na ce ainihin kada wani ya gana da shi akan wannan al'amari in ba ni ba. Ya Umar kuma ya ce falan ma akthar fihi Umar ya yawaita magana akan lalle sai a bashi dama a ya filla wayan Abu Sufyan. Shi kuma sai ce mahalan ya Umar, ma tasma'u bi hadha rajul illa annahu rajulun min bani Abd Manaf. Ni kuma sai na ce haba Umar, wa abin da yasa kake ma wannan mutumin wannan abin da kake masa, don dai kawai shi dan Abdu Manaf ne. Walau kana min Addi bin Ka'ab ma qulta hada. Da daga Addi bin Ka'ab ne ya fito da baka ga aka ba. Wannan Banu Abdu Manaf daban, ba su ne kabilan su Abu Sufyan, shine kuma kabilan Annabi. Abdu Manaf shine kakan Annabi ne. To shi kuma Abu Sufyan ana cewa shi ma dan Abdul Manaf ne. Haka su da yake a jahiliya su suna ɗaukan ɗa su ce mashi ɗa, amma ba haka ba lalle Abu Sufyan ba dan Abdul Manaf ba ne, ba su haɗa dangi da Annabi ba. Shi Abdul Manaf yana da 'ya'ya, cikin 'ya'yansa akwai ainihin Hashim kakan Annabi, akwai Abdushams. To shi Abdushams shine yana da akwai ɗa Rabi'a, uban su Utba da Shaiba, ‘'ya'yan Abdushams ne. To amma kuma yana da wani ɗa na riko wanda na tabanni, Barume, sunansa Umayya, bawa ne Barume, sai mai shi ɗa. To su a wurinsu a jahiliya in ka ɗauki ɗan wani ka ce naka ya zama naka ne, sai a ce mashi wani ɗan wani, sai ana ce mashi Umayya bin Abdushams. Amma gaskiyar magana ba ɗansa ne na jini ba, saboda shi kuma daga nan Banu Umayya suka fito. Shi Harb ɗin nan, Harb uban Abu Sufyan, shi ɗan Umayya ne. To ka gani, kaga in dai jini ne shi ba ɗan Abdul Manaf ba ne, amma a wajen su tunda suna tabanni za su jingina ma Abdul Manaf. Kuma shi wannan magana na Abbas da ya kama da irin maganar su na jahiliyar Larabawa. Dan wannan wato yana ce ma Umar kana yin wani dun ba da Bani Addi bin Ka'ab ba ne, saboda shi Umar jinin kuma shi kuma Addi bin Ka'ab ne, Banu Addi suna da Banu Addi da shikenan dai. Sai shi kuma Umar ya ce mahalan ya Abbas, fa wallahi la islamuka yawma aslamta kana ahabbu ilayya min islamil Khattab law aslam. Yace mahalan ya ta Abbas, shi Umar yana so a bashi dama ya fillin waya. Yace dakata Abbas, wallahi musuluntan ka lokacin da ka musulunta ya fi soyuwa gare ni fiye da musuluntan Khattab inda ya musulunta. To shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ma Abbas izhab faqad aminnahu hatta tagdu bihi alayya bil gada. Yace to tafi da shi, na mun bashi amana haka zo da shi gobe da safe. To yanzu ba filin waya ya kawo ƙarshe. To shi Abbas ya ce da muka da gari ya waye sai na zo da shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Da ya gan shi ya ce wai haka ya Abbas fiya, alam ya ani laka anta alama Allah ilaha illallah. Ya ce kai can kai Abu Sufyan, har yanzu lokaci bai yi ba za ka san cewa la ilaha illallah, za ka san la ilaha illallah, ba ba Ubangiji sai Allah. Sai Abu Sufyan ya ce bi abi anta wa ummi. Na sha faɗin cewa wannan ibara ne na girmamawa. Bi abi anta wa ummi ma ausalaka wa akramaka wa arhamaka wa ahlamaka. Ya ce wato ba bi abi anta, wato ba wanda ya kai ka sada zumunci da karimci da tausayi da jin kai. Don dai ɗaya ne, arhamaka wa ahlamaka, wanda ya fi ka jin kai da tausayi. Wallahi laqad zanantu an law kana ma'ahu ilahum la agna yawma badrin wa yawma Uhud. Na ya ce lalle na yanzu na yayi wa zanantu ɗin nan Ko zato yake nufi ko na sakankance, ya ce ina ganin ai da akwai wani ubangiji tare da Allah, da ya wadatar da ni ranar Badar ko ranar Uhud. Da wato ga ranar Badar abin da baka ga ranar Uhud ma, ƙasa Uhud ma ba nasara suka yi ba, duk da sun da kashe mutanen Annabi mutum 70, amma ba ya nufin sun nasara ba ne, sun koma a guje ne ma da haki. To bayan ya wato ma'ana kaga yanzu Abu Sufyan ya gane cewa babu wani ubangiji in ba Allah ba, inda ubangijinsa Lata da Uzza da su Hubal da iyayen giji ne, ai da sun taimake shi a Badar da Uhud ko yau. Faqala wai haka ya Abu Sufyan, alam ya ani laka anta alama anni rasulullah? Sai ce kai can ka ya Abu Sufyan, yanzu kuma har lokaci yanzu lokaci bai ba za ka gane cewa ni manzon Allah ne. Faqala bi abi anta wa ummi, amma hadhihi fa inna fi nafsi minha shay'a. Da dukkan gidan ce amma wannan bi abi anta wa ummi, to a zuciyata ba akwai wani abu ba. Faqala Abbas, Abbas ce fa qultu lahu wai haka ishhad bi shahadati al qabla an tudarba unaqak. Nace kai can ka yi kai shaidan gaskiya kafin a sare maka waya. Fa ta shahada. To sai ce in ba haka ba da Umaru ya fille mashi waya, da akwai ma ya zama fillan Umar na farko kenan kila. To shi kenan wannan wala Allah shine wannan Ibn Mughni ya ɗin yake ce mana da Hussein ya kawo wata magana a cikin littafinsa Mir'atul Islam, ya ce shahida Abu Sufyan bayna yaday Muhammad sallallahu alaihi wa alihi la ilaha illallah wa azhara taraddud fi shahadati bi anna Muhammadan rasulullah, walakinahu ittara akhir al-amri ila an yu'linaha. Wannan daga cikin littafin Taha Hussein. Wato ya shaida la ilaha illallah a gaban Annabi, amma Muhammad rasulullah sai ya ce dai da shi wannan kam da shakku, amma dai tilasta sa tilas ba an ce mishi yayi dole ba, amma dai yana jin tsoron kar a fille masa waya, tunda yanzu ga warware alkawari ga rashin imani, me ya rage? Mushriki ya warware alkawari, yana kan shirka ɗinsa, hukuncinsa mene? Fillan wuya. To amma da ya musulunta yanzu sunansa musulmi, dole a ƙyale masa wuyansa a birbishin kansa. Saboda haka yanzu Abu Sufyan ya musulunta, yanzu Abu Sufyan musulmi ne, da ibaran ama ma sahabi ne, tunda in ka ga Annabi ka yarda da shi yana da rai ka zama sahabi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce ma Abbas, izhab ya Abbas fa habashu inda malik alwadi hatta tamur alaihi junudullah junudallah ke. Yace je ka ka tsare shi a kuntataccen hanya ta tsakanin dutse da dutse kenan, inda za a bi a wuce, tunda sun sauka a wani wuri ne, wani wadi ne, tsakaninsu akwai duwatsu. To in za su fita za su nufi Makka, akwai duwatsu, akwai inda za a shiga hanya wani za zama matsatsiya ƙwarai tsakanin dutse da dutse. Ce to ka tsare shi a nan sai ya ga rundunonin Allah na wucewa, saboda ko an yi zo ta nan zai bi. To sai ko ya ce, sai Abbas ya ce sai na tafi da shi kuwa. Daga wannan labarin ko in tsallake ne yana neman ya cinye mana lokacin tafsir. Sai ce sai Abbas ya ce sai na tafi da shi a inda hanya ya kuntace tsakanin dutse da dutse, kabila da kabila suna ta wurwucewa. Shi mai yana ce mai su wa'annan su wane ne wa'annan, su wane ne waɗannan, ina ce mashi wa'annan kaza ke, wa'annan banu kaza ke, wa'annan banu kaza ke. Wasu sai ya ga wa'ansu darka ko ce Abbas wa'annan wa'annan, sai ce banu kaza ke, sai ce ko ina ni ina banu kaza, wato ko wa'annan sun ishe mu ballanta da wa'annan kuma su waye? Ya ce yana ta bai sai ce wannan banu kaza ke, wato suna wucewa gungu gungu, kabila kabila. To can sai ni kuma yana ce mishi Aslam ne wa'annan, wannan Juhaina ne, wa'annan Suwani ne, har manzo Allah ya wuce a wacan katiba Hadra. Hadra Wato ainihin sun ce nan Laraba sukan ce ma abu baki kore. Wato wa'insu mutane kenan masu baƙaƙen tutoti kenan nan muhajirin da ansar, ga su duk sun sa su lakka ko ina ba a ganin kowa, ka gan shi ya sha sulke cikin karafa kawai kake ganin sa. Sai ce mani, su waye wa'annan ya Abal Fadl? Sai na ce manzo Allah kenan a cikin muhajirin da ansar. Sai ce sai abu ya Abal Fadl, laqad asbaha mulku bin ahika azima. Yace kai Abul Fadl, mulkin dan gidanku, dan aminka ya girma. Sai na ce shi wai haka innaha nubuwa, ba mulki ba ne, annabci ne. Sai ce na'am idza. Wannan an sha maimaitawa, in ya ga waɗannan gaba ce kawai abu kawai mulkin dan gidanku ya kai inda kace ai ba mulki ba ne, annabci ne. Sai eh to haka ne, ya manta ya musulunta, sai an tuna mashi. Wannan ko ba komai yana gaya maka mentality din Abu Sufyan, wanda abin mamaki yanzu mentality mutane da yawa kenan, hatta wanda suke shaidawa da la ilaha illallah da yawa suna da wannan mentality, su ɗauka addini mulki ne, sun kasa gane ma'anar addini, a tafau sun ce mulki ne. To shi mentality din Abu Sufyan, shi mulki yake gani, yana ce shi annabci ne, Allah ne wato ya aiko shi. Masu ƙwaƙwalwa irin na Abu Sufyan har yanzu suna da yawa wanda ba su gane addini ba sam, illa mulki suka ɗauka addini. To sai ce to shikenan haka din ne. To da Hakim bin Hizam da Budail bin Warqa wanda suka zo tare da Abu Sufyan ɗin nan, to sai suka zo su ma suka musulunta. Bayan ce Abbas ya ga mutum uku ba ne, to su ma suka zo ranar suka musulunta, suka yi masa mubaya'a. To sai manzo Allah ya aike su a gaban Quraysh su je su kai labari zuwa Quraysh, su kira su ya zuwa musulunci. Yana suna cewa wanda ya shiga gidan Abu Sufyan yana cikin aminci, wanda ya shiga gidan Hakim wannan bin Hizam ɗin nan shi ma yana cikin musulunci, yana cikin aminci. Wanda alhali gidansa na ƙasan Maka ne, wanda ya rufe ƙofansa shi ma yana cikin aminci. Nan ba bukatan a ce ma wanda ya shiga gidan Abu Sufyan, saboda ko ma gidanka ka shiga inda ya ka rufe ƙofa ka fito ba shikenan ka tsira. An ce Abu a wani raya wannan ba na kawo muku na wanda ya kawo a majma'a ne a wannan hasar, amma a wani raya an ce Abu Sufyan ya ce wanda suka yi gaba da ya, saboda haka da ya zo duk da yana ɗoki don ainihin Abbas ya ce manzo Allah a sa ka san Abu Sufyan da son girma, a sa mashi wani abu, sai ya ce to wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya ce ya da yazo yana sa me ne ke bayan kai ce runduna ba za a ci musu, to ya muka iya wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Suka ce kai can ka gidan ka ina ishe mu. Sannan ya ce wanda ya zauna a gidansa bai fito ya tsira ce, suka ce yanzu muka ji magana. Sannan kuma wanda har an ce wanda ya shiga wanda ya je masallaci ma ainihin masallacin Ka'aba shi ma ya tsira. To da Abu Sufyan da Hakim suka fita daga wajen manzo Allah suka nufi Makka, ya aiki Zubair na biye da su, ya umurci dawakan muhajiri ya ce su kafa tuta a birbishin Maka a wanda ake ce Mahajun. Ya ce amma kar ku tashi nan har sai na zo, sai na zo, su kar ka tashi nan sai na zo maka. Sannan ya shiga Maka aka kafa masa haima. Ya aika Sa'ad bin Ubada a runduna na Ansar a gaba, ya aiki Khalid bin Walid cikin waɗanda suka musulunta na Qudaa da Bani Sulaim, ya umarce shi ya shiga ta ƙasan Maka ya kafa tuta a baya. Sannan kuma manzo Allah ya umarce su gaba ɗaya da su kame hannuwansu, kar su yaƙi kowa sai wanda ya yaƙe su, wato ainihin kada wani ya yaƙi wani sai in an yaƙe shi. Kuma amma ya yi umarni da a yaƙi mutum huɗu duk inda aka same su.
Sa'ad bin Abi Sarh da Huwairith bin Nufail da Ibn Khatal da Muqais bin Subaba. Wa'annan ya umarni ya har wala ya ba da umarni a kashe wa'annan zabeyoyi biyu da yake umurtansu suna yin waƙe, suna zambatan manzo Allah sallallahu alaihi wa. Wa'annan mutane ce ku kashe su ko da kun gansu suna rataye da labulolin Ka'aba ne. Sai Ali alaihi salam ya kashe Huwairith bin Nufail da ɗaya daga cikin wa'annan zabiyoyin biyu, ɗaya kuma ta gudu. Kuma aka kashe abinan, aka kashe Muqais bin Subaba a kasuwa. Kuma Ibn Khatal ya je ya kama labulan Ka'aba. Sai Sa'id bin Hurayth da Ammar bin Yasir suka nufe shi. Ainihin Sa'id ya riga Ammar ya kashe shi. To Abu Sufyan kuma ya garzaya wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya kama kuturin abin hawansa, yana cewa: "Bi abi anta ummi, amma tasma'u ma yaqulu Sa'ad?" Shi Sa'ad yana cewa, shi Abu Sufyan ya ce, baka ji abin da Sa'ad yake cewa? Yana cewa: "Al-yawmu yawmul malhama, al-yawmu tusbal harima." Haka shi wannan Sa'id bin Hurayth na haka ya kawo, na karanta muku ne, amma akwai a ruwaya an ce ainihin yana riƙe da tuta ne, sai ya shiga gari yana cewa: "Al-yawmu yawmul malhama." Yau malhama musiba, kitabul malahim, malhama mummunan masiba, yau za ku ga bala'i ma. Yana ce kuma: "Al-yawma tusbal harima." A yau za a rebace matan aure kenan, harima. Yau za a kama matan aure a bautar da su. To sai ce, kaji abin da yake cewa? Sai manzo Allah ya ce ma Ali alayhi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ma Ali alayhi salam, je ka wajen shi ka karɓi tuta ne, ka zama kai zaka shiga da yawa. Sai Ali je karɓa, sai ya shiga gari yana ce: "Al yawmu yawmur rahama," ba malhama ba, yawmur rahama, yau ranar tausayi ne. Da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya shiga Makka, manyan Quraysh duk suka zo suna tsammanin takobi ne ba za a ɗauke ga kansu. Duk dattawan Quraysh gaba ɗaya aka tattaro. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo ya tsaya a kofan Kaaba, ya ce: "La ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Ala inna kulla malin wa ma'atharatin wa damin yud'a fa huwa tahta qadamayya hataini illa sanadatal Ka'aba wa saqayatal hajj." Wannan cikin jimla abin da ya faɗa huɗu ba, cikin jimlar huɗu ba annabi bayan wahada, wannan addu'an wahada, ya ce: "Ala inna kulla malin wa ma'atharatin," a saurara, duk wata dukiya, duk wata dukiya da kuma ma'asara shine mafahara, wato tinƙaho da cewa wannan gadon gidanmu. To duk waɗannan, to da damin da duk wani jini wanda ake bin bashi a jahiliya, wanda ake da'awansa, fa huwa tahta qadamai hataini, suna ƙarƙashin ƙafafuna ɗin. Ma'ana yanzu na take su, yanzu shikenan ya wuce, ba sauran kenan a ce abu kaza na suwa ne dukiyansu, wato wanda ke ko kuma cewa ko alfahari ko kuma ana bin jini. Sai ya ce kuma amma illa sanadatul Ka'aba, sai Da siqayatul hajji, banda wa'annan, su wa'annan suna nan inda suke. Fa innahuma mardudatani ila ahlihim, banda makullin Ka'aba da kuma shayar da mahajjata, wannan su da a maida su ya zuwa ma'abotansu. Wato su makullin Ka'aba wanda aka ce har yanzu zancen da muke tana nan a gidan Abu Talha, wanda a lokacin Annabi aka ce an karɓa buɗin a wurin shi, ya zo ce an karɓa mashi buɗi, manzo Allah ce ai buɗin, ya ɗora a hannunsa ya ce ga tunan khalidatin talida. Saboda har yanzu gidansu su ne ya kama da wayan gaske ma wani ya rasa ce duba Maka, yana bin gida gida, sai ya samu kusan banda gidan Abu Talha ɗin duk Qurayshawa ba su a Maka. To su ne wanda suke Qurayshawa tun lokacin Annabi yanzu. Wala saboda wannan mabudin ya ce ita wannan za a mabudi za a tabbatar da shi a gidan da yake. Amma wani ya ce shi ne su suka gaji kaza, wannan Annabi ya take, sai dai in wani bajahili zai dago da shi. Haka jini na jahiliya, sai wani bajahili ya dago da shi a musulunci, amma an take shi, ba batun tsakanin gidan wani da gidan wani akwai bashin jini. To shi kenan. Ai na ga wannan ga muna fa da karatu fa a gaban mu fa. In aka in ba manta a cikin huduban Annabi akwai wannan du'aul wahada ɗin nan, anjaza wa'ada, anjaza wa'ada wa nasara abda. Yawa, kun san anjaza wa'ada? Idza ja'a nasrullahi wal fath. Ba ka wannan albishir ne, kamar alƙawari aka masa, yana nan tafi, yana nan tafi, kuma sai gashi ya zo. To sannan kuma wa nasara abda, ya taimaki bawansa. Waye ba manzo Allah nasara ya shiga Maka lafiya lau? To sannan kuma ya ce har ala inna Makkata muharramatun Muharram, inna Makkata muharramatun bi tahrimillahi lam tahilla li ahadin kana qabli wa lam tahil li illa sa'atan min nahar wa hiya muharramatun ila an taquma as-sa'a. Ku saurara, Makka muharrama ce da haramcin da Allah ya mata, bata halatta ma kowa ba kafina, kuma ni ma bata halatta mani ba sai yini guda na yi, sa'a guda na yini. Saboda haka yanzu ta koma haramcin ta ya zuwa ranar kiyama. Yanzu wato lokacin da aka halatta ma Annabi wai shiga din har ya ba da umarnin cewa kowa in dai ba ya yaƙe ka ba ne kar ka yaƙe shi, in ban da mutanen da aka istisna'i da su, aka ci su wannan ko alabulan ƙaba aka same su a kashe su, saboda su ba batun ya ba yaƙansu ake ba, kisa ne, saboda hukunci ne aka yanke musu. Ainihin jinin su ya riga ya halatta ne, yawa, halas an gama, hukunci aka yanke musu. To shi ma wannan sa'atan min nahar, sa'a a yi ne an gama, ta koma haramci ya zuwa ranar alkiyama. La yahtala khilaha, la yuhtala khilaha, la yuhtala khilaha, ba a sare ɗanyanta. Wala ya ƙadaro shajarha, wato khilaha ainihin ciyayin ciyawanta, in ciyawa ya fito yana ɗanye a Maka ba a cire shi. Sannan kuma wala ya ƙadaro shajarha, ba a sare itatuwanta. Wala yunfaru saidaha, kuma ba a koran farautanta, wato ba ko koran farauta. Ga ma yunfaru ya wuce ma ba za ka yi farauta ba, za ka ko in ka ga ko ragon daji ko barewa ko kawai ba ruwanka, sai ya yi harkansa ne, ba wanda zai tabe shi. In ka kora shi fita haramin Maka ka kama, duk ka yi farauta, ka yi haram. Wala tahillu luqtata illa limunshid, kuma tsintuwan Maka bata haramta ba sai ga mai cigiya. Wato in ka ga wani abu a Maka na tafiya, wuce shi, ko kuma ka ɗauka ka ce wannan nawaye. Yawa, an ba cigiya za ka yi ba to bai halatta. Kaga ba a yi tsuntuwa a Maka ke. Wannan hukunci ne ila yawmil qiyama.
Ko haji kaje yanzu ka ce Allah ya bani, ba tsintuwa a Maka, sai dai in za ka ɗauka ka ci giya ne. Sun maƙala ala labi'isa jiranin nabi kuntum laqad, ya ce sannan ya ce ku saurara kam ku miyagun, ku munanan makwabta ne ko kasance gare ni. Laqad kazzabtum wa taradtum wa akhrajtum wa adhaytum thumma radaytum hatta ji'tumuni fi biladi thumma ma raditum thumma ma raditum hatta ji'tumuni fi biladi tuqatiluni fadhhabu an to shikenan. Yace kun kasance muyagun makwabta, kun ƙaryata ni, kun kore ni, kun cutar da ni, duk wanda ba duk wanda kun cutar da ni, kun kore duk wanda bai ishe ku ba, kuka bi ni da yaki. Bayan cutar annabi da suka yi aka kuma kore shi, kuma sai aka bi shi da yaki kuma. Tunda an kore shi garin ba sai an huta ba, sai kuma aka bi shi can amma amintan shi ana neman a murƙushe shi a ci. To gashi yau gashi shi kuma ya zo har gidan da suka ɗauka nasu ne, yanzu ya zama nasa, ya ƙwace gidan. To yanzu ya me ya rage? Duk hannunsu na kafaɗu, sun ɗauka za a fifile waya ne. Wahum yadhunnuna anna saifa la yarfa'u anhu, sun ɗauka lalle ba za a ɗage musu takuba ba, sun ɗauka don za a fille musu. Sai manzo Allah ya ba su mamaki, sai ce fadhhabu fa antum tulaqa, ko fa antum tulaqa. Sai ce to ku tafi, ku tafi, an sake ku, ku sakakku ne. Fa harajal qawma ka annama unshuru min al-quburi wa dakhalu fil islam. Sai su mutane suka kamar an taso su da kaburbura, sun ɗauka sun mutu, sai suka yi yanzu su kim, to sai suka shiga musulunci. Wa kana Allah subhanahu wa ta'ala amkanahu min riqabihim an unwata, kuma Allah ta'ala ya makana musu da wayan su ado a da ƙarfi, wato ya riga ya ci ƙarfin su baya da suka yi. Kanu lahu fai'a, sun zama fai'a gare shi, wanzu sun dukiyansa. Fala zalika summi ahlul makkata at-tulaqa, sai sa ake ce mutanen Makka tulaqa, sakakku sakakku. Ai wanda wato ainihin da ma saki daga tsari ne, kasan aka tsare mutum a sijil sai aka ce an sake shi, ya zama sakake. To amma idan fillan waya ne ya hau kansa fa, hukunci sa a fille masa waya sai aka ce an sake shi, ai kaga kamar da yake cewa nan kamar sun fito daga kaburbura. To shi sannan kuma Ibn Ziba'ra ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa Ibn Ziba'ra yana cikin masu izgili da annabi. Yakan kisan shi da dama ya sha gabata a surori daban-daban. To sai ce ya iya waƙe, ya da yana waƙe yana zambo, yau kuma sai ya waƙe. Shine ya waƙen laita ashiyahi bi badarin shahidu jaz'al hazraj min waqal asal, wanda shi daga wannan waƙen ne Yazid ya ɗauka sai ya ƙara nasa. Ya ce la ahlu wastahallu fariha wa qalu ya Yazidu la tushal. Shi Yazid ya daga baitotin Ibn Ziba'ra ne da yake zambo ga al'ummar musulmi bayan yaƙin Uhud. To shine shi kuma ya ɗauki farkon baitin sai ya ɗora nasa. Ya mai yanzu kuma yana shan mati akan ya kashe Husaini a Karbala. To shi Ibn Ziba'ra a nan sai ya zo wajen manzo Allah yana ya ce ya rasulal ilahi inna lisani ratiqum ma fataqat id ana buru. Wato ya rasulal ilahi, ya manzo Allah kenan, inna lisani ratiqum ma fataqat id ana buru. Wato yanzu harshe na yanzu zai zo ya kankare ratik, ya zai kankare abin da na faɗa lokacin ina halakake, ana buru, lokacin da nake cikin bawar, ina cikin lokacin da ke halakake. Iz ubari shaytana fi sinanil gayyi Wa man mala mislihi mafburu. Yayin da nake biyayya ga shedan a shekarun bata, sanadal gayi, wanda ko duk ya karkata ya zuwa gare shi irin wannan batacce ne. Min al-lahami wal idhami li rabbi thumma li nafsi shahidu anta nadhiru. To yanzu kuma dai waƙi ya canza kuma, ya ce to yanzu da nama na da ƙasusuwa na suna shaida ga Ubangiji na, da raina na shaida kai mai gargaɗi ne, wato ba da kai manzo. To shi kenan, wannan ƙarshen wannan ruwayan kenan. Na ga ya cinye mana lokacin karatunmu, da ko na su mu karanta Tabbat Yada. To akwai su ruwayoyin da a cikin batun shi wannan sura ɗin. Daga Ibn Mas'ud ya ce manzala sallallahu alaihi wa ya shiga Makka ya ranar Fat, a kewaye da ɗakin Ka'aba akwai gumaka 360, sai ya shiga sukansu da sanda yana cewa ja alhaqqu wa ja alhaqqu wa ma yubdi'ul batil wa ma yu'id. Yana kuma cewa ja alhaqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Ya zunguri, yana zunguran wayannan. Ibn Abbas kuma a ruwayansa, duka wannan a cikin Majma'ul Bayan ne, ya ce yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya gabato Makka, ya ƙi shiga cikin ɗakin Ka'aba kenan, alhali akwai gumaka a ciki. Sai ya ce ya umarci da aka fito da su. Sai aka fito da surori wanda aka ce wannan Ibrahimu ne, wannan Isma'ilu ne. Wato sun sassaƙa ko sun sassaƙa daga dutse, ko kuma sun dai suka ce wannan Ibrahim ne, wannan kuma Ismail ne. A hannunsu akwai kibau na rantsuwan kibau ɗin nan da suke na jahiliya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ce qatalahumullah, amma wallahi laqad alimu annahuma lam yastaqsima biha qattu. Yace qatalahumullah, zan tsine musu kenan, amma su sun sani sare wayannan bayan Allah din Ibrahim da Ismail alaihi masalam ba su taɓa rantsuwa da kibau ba sam. Rantsuwan kibau a jahiliya sukan yi, sai kiboyoyi ne guda uku, ɗaya an sa na'am, ɗaya an ce an sa la, ɗaya kuma ba a sa komai ba, wanda akan juya a sa a buhu, in an yi surkulle a ɗauko sai a ga mai wai mai Ubangiji ya faɗi. To shine. To na ga wannan bayanin da ne mana duk ma ya cinye min karatu. Na ɗauka za mu karanta Suratul Masad, alabashi gobe Laraba sai mu karanta Ƙulhuwa da ƙula'uzai, shi kenan mun sauke Alƙur'ani ke. To na ga yanzu wannan bayanin da nake na cinye mana lokaci. To yanzu ya za a yi kenan? A cikin Sawabul Amal da isnadinsa, wanda ya karanta in idza ja'a nasrullahi wal fath a nafila ko a farari, daga Abi Abdullahi alaihi salam, nasarahu Allahu ala jami'i a'da'i, Allah zai taimake shi akan duk maƙiyansa. Wa ja'a yawmal qiyamati wa ma'ahu kitabun yantiq, zai zo kuma ranar alƙiyama tare da shi akwai littafi yana furuci. Me yake cewa? Yana cewa qad akhrajahu Allahu min jawfi qabri, zai fito, Allah zai fito da littafin daga ramin kabarinsa. Fihi, a cikin shi ga abin da aka rubuta: amanun min jisr jahannama wa minan nar wa min zafir jahannama. An rubuta masa amana daga gadan jahannama da kuma wuta da kuma buruwanta. Fala yamuru ala shay'in yawmal qiyamati illa basharahu wa akhbarahu bi kulli khairin hatta yakun yadkhul aljanna. Ba zai shuɗe wani abu ba sai masa albishir, ya bashi labarin dukkanin alkhairi har ya shiga aljanna. Wa yaftahu Allah wa yuftahu lahu fi dunya min asbabil khairi ma lam yatamanna wa lam yahtar ala qalbi. Kuma za a buɗe masa a duniya ƙofofin alkhairi na wanda baya buri ko ma yana tunani a ransa. To Allah ka tarshe mu. To kuma a cikin Majma'al Bayan, a cikin dai har wala a hadisan Ubay bin Ka'ab yana cewa man qara'aha ka annama shahida ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wa fatuhu Makka.
Wannan kamar wanda duk ya karanta ta kamar an yi fatawa Makka da shi ne tare da Annabi ya je aka yi fatawa Makka. Kuma har wala daga cikin dai wannan littafin daga Ibn Mas'ud yana cewa yayin da wannan sura ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi yakan yawaita cewa subhanaka allahumma ghfirli innaka antat tawwabur rahim. Daga Ummu Salama kuma take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a ƙarshe in ya karanta ya zauna ya karanta wannan suran yakan ce subhanallahi wa bihamdi astaghfirullah wa atubu ilayh. Sai muka tambaye shi da wannan daga wannan sai ya ce inni umirtu biha, ai a haka aka umarci ne. Sun makara a idza ja'a nasru, ka ƙarshe an ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba, sai ya ce subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayh. Akwai wani ruwaya kuma na Aisha ta ce yakan ce ne subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Muqatil kuma yana cewa yayin da ta sauka manzo Allah ya karanta masahabbansa sun farin ciki. To sai ya ce amma Abbas da ya ji shi sai ya kuka. Sai manzo Allah ya ce masa ya Abbas, ma yuki ka ya am, me yasa ka kuka ne ya am? Azannu annahu qad nu'iyat ilayka nafsaka ya rasulullah. Yace ni ina tsammanin an maka nune ne ga kanka, wato ajali ya kusa. Faqala innahu laka ma taqu, ya ce kamar da kace haka ne. Fa asha ba'daha sanataini. To ya gani wato wannan ba wannan shi yasa muke ganin anya ko na aiki na yana yi ka kusa mutuwa gab. Dun fito Makka shekara ta 8 ne, manzo Allah kuma sai bayan shi sai da aka ƙara shekara 2. Yawa. Ya ce amma ba shine karin ba, asha fiya sanatain ma ru'iya fihi ma dahikan mustabshira, ba sake ganin manzo Allah yana dariya ko yana farin ciki ba. Qala wa hadhihi sura tusamma suratu tawdi, haka akan ce ma wannan sura suran bankwana. To in haka ne kaga ba ita ce suran ƙarshe ba kenan ko? Yawa. Bilhassil ma kamar nake cewa wa'in suna cewa ma ainihin tunda albishir ne ta zo ne da wuri. Ba mu ki ba, ta nuna alaman idan nasarar nan ya zo to ƙarshe kuma ya zo. Ko? Idza jaa nasrullahi wal fath. To nasara din ya zo? An ce in ya zo to fasabbih bismi rabbika wastaghfir innahu kana tawwab. Kaga abin da yake nufi in kaga nasarar nan ya zo to ƙarshe ya zo. Kaga ba ita kanta take ce masa ka kusa rasuwa ba, ko? Tana cewa in kaga nasara to ba za a daɗe ba kenan, ko ba ka ba ne? To kuma nasa albishir ne dai. To shikenan wa'annan insha Allah wayanda muka karanta ya wadatar. Na ga mun idza ja'a ya cinye mana lokacin, ba laifi. Idza ja'a nasrullah, Allah kawo nasaran Allah. A gaban mu akwai dare muhimmi insha Allah. Ban san yadda za mu gama tafsirin nan ba. Da na so yau mu yi wannan, mu yi kuma tabbat yada, gobe sai mu yi kulhuwa da kula'uzai, mun sauke alkur'ani kenan. To kuma da yake mana da sauran kwanaki dai a Ramadan din, sai mu faro kuma daga farko, sai mu fata mu shiga baka ko kuwa aje ne a yi huta kawai. A gabanmu akwai dare muhimmiya wadda tafi kowane dare muhimmanci a cikin dararen Ramadan, daren 23, daren da ya kamata a yi ta magiya zuwa ga Allah da iftihali. Ta fi kowane da cikin dararen, ita aka fi kyautar zaton ta kasance Lailatul Qadar. Saboda kar a yi sake ayyuka ma'afurai ga sunan rututu. Akwai baya ga raka'o'i 100 da addu'o'insu, akwai kuma addu'o'i daban-daban, akwai jaushin, akwai ana sa karanta, akwai kuma waɗansu addu'o'i daban-daban. Duk mutum ya duba Mafatihul Jinan ya jera ayyuka 1, 2, 3, 4 da addu'o'i daban-daban ma'asurai, da kuma wannan aikin sanya alkur'ani inna da tawassuli da masumin, tawassuli da Allah da masumai, alhali alkur'ani yana kan mutum.
Sannan kuma dai da addu'o'i daban-daban, kuma kar a manta a taimaka mana da addu'a akan azzalumai, don su mutanen nan suna ban mamaki ƙwarai da gaske. Su ba su da wani tunani a zuciyansu illa za su yi kisan kai, shi kenan lagayo. Har ke ce to ko nan ku tunanin ya dode ne, ba wani abin za ku yi banda ku yi kisan kai kawai, shi kenan. Tun da ba manta ba, lokaci wannan bara nake ba da bayanin cewa a yi addu'a don mutanen nan sun shirya in ana Kudus za su sa bama-bamai a motoci a gefen hanya ya tashi, kuma motocin har na adade musu adadin motocin da ma na so da zan ga musu nasuwa ne suka sata kuma a ina. Da suka ji wannan sun yi taraju'i, sai daga ba aka ba da sanarwa wanda aka sace musu motoci, to yanzu custom sun kama motocin, sai aka ba mutane motocinsu daga baya, ba su sata da bam ɗin ba. To amma shekara 4 da suka wuce sun yi niyyar za su kawo hari a kan taron Kudus na Zaria, kuma duk mun faɗi gashi abin da suke shirin yi, har ma aka faɗa wasu kafafen watsa labaru na tashoshin talabishin da ake kama a duniya daban-daban da gidajen rediyo, duk suka yada cewa ana yunkurin kai hari a taron Kudus na Zaria, za a buɗe musu wuta. To kuma har ma ana gobe za a yi Kudus ɗin, muka sami tabbacin sun sami saɓani tsakanin jami'an tsaro ɗin, har wasu suka ce ba za su taɓa yadda a yi wannan ba. To amma da safe shi kwamandan su wani mai baki kamar jaba, da safe sai tattara wasu ya turo suka buɗe wuta ɗin. Shi ya ɗauka rannan za a yi kisan zubar gadon, kuma daga nan ma su wuce gyalle su. To shikenan Allah ta'ala ya tsaye da abin, sun kashe mutum biyu, Abdulrahman Isa da Isa Muhammad, kuma sun jima wani ɗan uwa Talha rauni wanda har yanzu bai miƙe ba, don sun kwantar da shi ne suka harbe shi a ƙafa, har yanzu bai sami ƙafan ba. To yanzu kuma muna da labari bayan yunkurin da suka yi a juma'an farko, suka tsatsara za su buɗe wuta akan al'umman Tudun Wadan Kaduna, su kisan kan mai uwa da wabi, bayan sun bindige wani shehi na Tijjaniya wanda za su fake da cewa ana rigima ne tsakanin Shi'a da Tijjaniya, daga nan kuma su yi barin wata akan al'ummar musulmi ba tare da la'akari ko kai ɗan mai ba. To Allah ta'ala kuma mai rufe idanunsu, wannan Allah ta'ala ya rufe musu idanu, ba su san cewa duk mun san abin ba, duk mun san shirin da duk da wa zai yi da ina ya tsaya. Muka so muna gaya muku ina kuka aje rundunoninku, su wane ne, mota na kuka aje a daidai gidan mai, mota na kuka aje a gidan Alhaji wane, mota na kuka aje bayan waje kusa da kasuwan bacci. Duk mun san duk abin da duk kuka suka mu shirin su, mutum na kuka dora akan masallaci suka kwankwanta da bindigogi. To duk wannan bai yi ba. Da Allah ta'ala ya tarwatsa shirin to suka je suka yi mitin. Yanzu haushin da suka ji cewa sai sun fanshi haushin su akan Kudus na Zaria. Saboda haka za a zo da dabarar za a yi shine za a tada bam ne, daga nan sai a ce to ba fita. In ce to ai ku yi dabara ba ma, in kuka ce kun tada bam za ku hana kowa zirga zirga, ko hana Kudus din kenan. In kuma kuka hana Kudus, ku ce komai, muna yin Kudus a birni 22 ne. To in tana iya ku hana birni ɗaya ko biyu, to kun yi mene? In an yi a birni 20 sai me? Ko yanzu ma akwai wasu wuraren da suka aiko mana cewa saboda yanayi ba su iya yi ba. Amma idan aka yi a wurin da ya yiwu sai mene? Ba dai an yi ba? To sai ce mene? Kudus ana yi a ko'ina a duniya, kuma za a yi a Najeriya. Kuma lalle a nuna musu cewa ba su isa ba, a zo Kudus yadda ya kamata. Ya rage musu, ya rage musu. Wayannan mutane miyagu, hasararru, tababbun duniya da lahira. Ba ku iya komai ba sai za ku yi kisan kai, shikenan abin da za ku iya. In kuna ƙaunar Isra'ila ko Isra'ila da take kaɗa ku kamar dabbobi, ku yi taron goyon bayan Isra'ila mana. Muna goyon bayan Falasɗinu, ko kuma ku yi taron ku ce kun goyon bayan Isra'ila in kun isa. Ku tattaro mutane magoya bayan Isra'ila, ku ɗaga tutar Isra'ila, ku ce Isra'ila muke goyon ba. Ba za mu ce muku ku ci kanku ba. Yanci ne, kowa yana da nasa.
Haka ya rage musu. Amma yanzu insha Allah wannan dare kar a manta a addu'a, Allah ta'ala masu nufin mu da sharri, Allah ya maida musu sharrinsu akan kawo. Shikenan addu'an kullum ba muna cewa mutum wai za mu je mu dara mashi ko za mu shi oh ya shirya sharrin, amma Allah ya sa shi zai fada ciki insha Allah. To sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Insha Allah. Ya.